رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. الحمد لله. يومنا سافيانا لهدي 6 ga watan 4 shekara na 1447 Hijiriya, wanda ya daidai da 27, 28 ga watan 9 shekara na 2025 miladiya. Wannan lokaci ne da muke haɗuwa ta wannan kafa ta Telegram a ƙarƙashin wannan cibiya ta Markazu Riyadul Janna da take garin Kaduna, Nigeria, domin gudanar da karatu a cikin littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na al-Imam Abi Isa Muhammad bin Sawra At-Tirmidhi, Allah ya masa rahma. Bayan nan muna yin karatu cikin littafin Taharatul Mar'atil Muslima na Sheikha Bintu Muhammad Al-Qasim. Sannan bayan nan za mu yi tajwidi. To kafin fara karatu, ina mai ba da haƙuri na jinkirin fara karatu da muka yi da wuri sakamakon wasu uzurrurruka. Ya Allah, ka buɗe mana ƙofofin rahamanka, ka gafarta mana zunubanmu, ka sanya wannan jira da muka yi na fara karatu ya zamo haske da buɗi a gare mu duniya da lahira. Ya Allah, ka ɗauke mana wahalhalu da tsanance-tsanance na farfajiyar alƙiyama, ka shigar da mu aljanna ba tare da rigayyar azaba ba ya rabbal alamin, ka lulluɓe mu da rahamanka. La ilaha illa anta subhanak inna kunna minaz zalimin. Sannan da kwai ɗaya daga cikin shekhat ɗinmu, ɗaya daga cikin malamanmu na Alƙur'ani a wannan cibiya, Shekha Maryam Sa'id, Allah ya sauke ta cikin aminci, Allah ya azurta ta da samun ɗa namiji, ina ji ko mace. Ta muna roƙon Allah ya tsayyaba abin da aka samu, Allah ya sanya masa albarka, Allah ya raya, Allah ya raya, Allah ya raya. Allah mun gode maka. Allahumma lakal hamd, Allahumma lakal hamd. Ya Allah, ka sa an samu mahaddacin Qur'ani ko mahaddaciyar Qur'ani, ka sa an samu ɗa wanda zai sanyaya wa iyayensa, mahaifansa idanu, zai natsa musu da zuciya, wanda zai zamo mai amfani ga al'umma da duniyar musulunci baki ɗaya ya rabbal alamin. Sauran 'yan uwanmu da suke kan wannan hali, suke ɗauke da juna biyu, Allah muna roƙonka ka sauƙaƙa musu, ka sauke su cikin aminci da lafiya ya rabbal alamin. To za mu fara karatu, za mu tashi hadisi mai namba na 186 a wannan nuskhan da na ɗaura mana kamar yadda muka gani. Malam ya ce حدثنا محمود بن غيلان أخبرنا بشر بن السري عن سفيان عن طلحة بن يحيى عن عمته عن عائشة بنت طلحة، كو عن عمته عائشة بنت طلحة، عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يأتيني فيقول: أعندك غداء؟ معذرة، كما حديث سما ونني. بارك الله فيكم. جميل، wannan ne za mu tashi. بارك الله فيكم. حدثنا العباس بن جميل، آمين آمين.
Jazakallahu khairan. Malam, ban gane ko ake yi ba.
شمائل المحمدية. نعم. حدثنا العباس بن محمد الدوري أخبرنا يونس بن محمد أخبرنا فليح بن سليمان عن عثمان بن عبد الرحمن عن يعقوب ابن أبي يعقوب عن أم المنذر رضي الله عنها قالت. Daga nan za mu tashi. جزاكم الله بالجنة. حدثنا العباس ابن محمد الدوري. العباس بن محمد الدوري يا كرنتر دمو حديثي. أخبرنا يونس بن محمد، يونس بن محمد يا بام لاباري.
Akhbarana Fulayh ibn Sulaiman, Fulayh dan Sulaiman ya ba mu labari, an Uthman ibn Abdurrahman, daga Uthman dan Abdurrahman, an Yaqub ibn Abi Yaqub, daga Yaqub dan Abi Yaqub, an Ummi al-Munzir radiyallahu anha, daga Ummi al-Munzir, wannan babban sahabiya, Allah ya ƙara yarda da ita, qalat, ta ce, musarrara barakallahu fikum, wannan babban sahabiya Ummul Munzir, Allah ya ƙara yarda a gare ta, ta ce dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa ma'ahu Aliyun. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shigo gurina tare da shi da kai Ali radiyallahu anhu. Ummul Munzir ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gurinta wa ma'ahu Ali, tare da shi da kwai Ali radiyallahu anhu. Ta ce walana dawali mu'allaqa, walana dawal al-mu'allaqa. Ta ce muna da dawal. Dawal jam'i na daliya, ma'anan shi shine konso na ɗanyen dabino wanda ake ratayawa zuwa sanda zai nuna sai a ci. Shi ma'anan dawal. Walana dawal, ma'ana muna da konso na dabino, ana ce mai busur. Busur mataki ne daga cikin matakai na dabino. Dabino yana da matakai, tun daga talla shine mataki na farko, zuwa mataki na biyu suna ce mai khalal ko khilal, zuwa mataki na uku shine busur. Mataki na uku shine busur, akan ce mai balh, busur. To mataki na huɗu shine suke ce mawa arrutab. Matakin ƙarshe na nunan dabino shine suke ce mawa attamr. Idan dabino ya kai ƙarshen matakin nunan shi a ce mai tamr. Tamr. To idan aka ce daliya, barakallahu fikum, gashi nan mu kalla. Malam ya ce dawal, addawali anaqidun min busur, konso ne na busur na dabino, tu'allaq, wanda ake makala a rataya shi, kullama artabat, duk sanda ya nuna ya zamo rutab, ukila minha, sai a ci daga gare shi. Wahidatuha daliya, guda ɗaya ana ce mai daliya. Barakallahu fikum, ina so mu fara gane ma'anan farko, daga nan sai mu ci gaba. Me ma'anan dawal barakallahu fikum? Dawal konso ne na dabino ɗanye wanda ake ajiye shi a rataya shi zuwa ya nuna, daga nan sai a ci. To walana dawalun mu'allaqa, ma'ana muna da dawal, muna da konso konso na dabino mu'allaqa wanda aka rataya, wanda aka rataye shi zuwa in ya nuna a ci. Qalat, tace faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya'kulu, annabi sai ya dinga ci daga wannan dabina. Wa Aliyun ma'ahu ya'kul, Aliyu yana tare da annabi shi ma yana ci. Ali radiyallahu anhu shi ma yana ci, annabi yana ci, Ali na ci. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam li Ali, annabi sai ya ce wa Ali radiyallahu anhu, mah ya Ali, annabi ya ce ma Ali ka dakata, ay ukfuf, tawaqqaf. Mah ismu fi'il amri, ma'ana annabi ya ce ma Ali dakata, ka daina ci. Fa innaka naqihun, annabi ya ce domin kai naqih ne. Ma'anan naqih ma'ana baka jima da warkewa daga rashin lafiya ba, shi ma'anan naqih. Akan ce naqiha ko naqaha, ma'ana mutumin da bai daɗe da farfaɗowa daga rashin lafiya ba. Sukan ce muna da matakai na lafiya guda uku, da kwai sihha, da kwai mard, ko mu ce da kwai sahih, da kwai marid, da kwai naqih. Sahih wanda yake garau lafiyayye, marid mara lafiya, to sai naqih Shine wanda yake tsakanin lafiya da rashin lafiya, wanda bai daɗe da farfaduwa daga ciwo, ta sace mai naqih. Annabi ya ce mahya Ali, ka kame ya Ali, ka daina, fa innaka naqih, domin kai qaribu ahdin bi marad, baka da daidai ba. Qalat, sai ta ce fajalasa aliyun, sai Aliyu ya zauna radiyallahu anhu, wan nabi sallallahu alaihi wasallam ya'kul, annabi sallallahu alaihi wasallam yana ci daga wannan dabinan. Qalat, sai ta ce faja'altu lahum silqa, sai na shirya musu, na hada musu silq. Silq wani tsiro ne ana dafa shi, bayan an dafa sai a ci, ana ce mai silq. Wa sha'iran, da sha'ir. Sha'iri abu ne sananne, nau'i na kama alkama, sha'ir. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, da aka kawo silq da sha'ir, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aliyu, ya kai Ali, min. To kamar yadda na faɗi, barakallahu fikum, babban abu mu yi ƙoƙarin gane hadithin, fassaran shi, ma'anan shi, daga nan sai mu tsaya akan wasu fa'idoji da za mu samu kan hadithin. Jazakumullahu bil janna. Ya Allah, ka sanya mana albarka cikin rayuwarmu da neman iliminmu, ka gafarta mana zunubanmu, ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Kamar yadda muka ji, an samu wannan hadisin daga Ummul Munzir, Allah ya ƙara yarda da ita, ta ce dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu Ali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gurina tare da shi da kai Ali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gurin Ummul Munzir tare da shi da kai Ali radiyallahu anhu. Sai ta ce walana dawalin mu'allaqa, muna da dabino, kwanso na dabino, kwanso na dabino mu'allaqa wanda aka rataya, aka sagale shi, shine walana dawalin mu'allaqa, muna da kwanso na dabino wanda aka rataye. Muka ce ma'anan dawal shine kwanso na dabino wanda yake ɗanye kafin ya nuna, ana rataye shi ya ɗan ɗau lokaci, in ya nuna sai a ci daga gare shi, sai a riƙa ɗiba. Kamar yadda malami mana bayani a nan, barakallahu fikum, ya ce ma'anan addawali anaqidun min busur, kwanso ne. Anaqid jami'i na unqud, kwanso na dabino, busur. Busur shine mataki na uku na nunan dabino. Tu'allaq, wanda ake zuwa an cicciro shi daga bishiya sai a rarrataye shi a jikin kwanson shi. Kullama artabat, duk sanda ya nuna ya zama rutab, mataki na huɗu kenan, ukila minha, sai a ci daga gare shi. To ta ce walana dawalin mu'allaqa, muna da dawal, kwanso na dabino wanda aka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'kulu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dinga ci daga wannan dabina. Wa Aliyun ma'ahu ya'kul, Ali shi ma yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ci tare da shi. Da haka wannan nuni akan irin rayuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana nuni akan irin rayuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu rayuwa na tsantseni, rayuwa na gudun duniya. Annabi bai karkata zuwa ga duniya ba, bai tara ta ba, bai duniya a wurin Annabi ba bakin komai ba ce sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar Annabi rayuwa ce mai sauƙi. Annabi yakan je gidan sahabbansa sallallahu alaihi wasallam, sukan kawo masa abinci, abinci mai sauƙi, sukan tarbe shi da ƙanƙanin tarba. Annabi ba wannan ba. Annabi ya je gidan wannan sahabiya Ummul Munzir, shi da Ali radiyallahu anhu. Annabi ya tarda dabino an rataye shi. Annabi sallallahu ya fara ci daga wannan dabinon, Ali shi ma ya fara ci. Kun ga manyan mutane a yanzu suna buƙatan tarba na musamman, kwanukan ma na daban ne, masaukin da za a sauke su na daban ne da sauransu.
Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a saman shi yake tsinka yana ci. Ali shi ma haka a tsaye. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لعلي، سي النبي يتشي وعلي: ما يا علي، ككامي يا علي، توقف، كتيا يا علي، كي كدينا cin wannan dabina. Fa innaka naqih, domin kai baka daɗe da warkewa, ana baka dawo garau ba, shine naqih. Ka dakata ya Ali, fa innaka naqih. Malam ya ce annaqih gashi nan, alladhi aballa min maradihi, wanda ya warke daga rashin lafiyansa, amma walam tatakamal sihhatuhu, warakan shi bai cika ba, ma'ana bai gama za a daidai, shine naqih. Sannan ce ka kame daga cin wannan, fa innaka naqih, domin kai baka dai da warkewa ba. To a daidai nan gurin malamai sun yi bayani kamar Ibnu Qayyim al-Jawziyya da wasu daga cikin mabota ilimi sun yi bayani akan wani sirri na likitanci da ke nan gurin. Alaihi sallam da ya ce wa Ali radiyallahu anhu ya daina cin dabino wannan wanda aka rataye din, annabi ya ce domin baka daɗe da warkewa ba. Malamai sun yi bayani sosai mai tsawo. Fa innaka naqih. Jamil, barakallahu fikum. Qalat tace, qala Ali, qalat fajalasa Ali, sai Ali ya zauna. Kenan da yana nuni akan tunda dama daliyan an rataye ta a tsaye annabi yake ci, Ali shi ma a tsaye yake ci. Da Aliyu da annabi sallallahu alaihi wasallam ma Ali ka dakata, qalat sai ta ce fajalasa aliyun, sai Aliyu ya zauna. Dan Allah mun gane? Mun fahimta, barakallahu fikum. Jamil, jamil, jazakumullah. Jamil, sai Aliyu ya zauna. Amin ya rab. Fajalasa Ali radiyallahu anhu, sai Ali Allah ya kada da shi ya zauna. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam ya akul, annabi shi kuma yana ci daga wannan dabinan, yana ci daga wannan dabinan. Qalat sai ta ce ita Ummul Munzir, wannan sahabiya, ita ce faja'altu lahum silqan wa sha'ira, ce sai na shirya musu, na sanya musu silqan, muka ce wani tsiro ne haka yana da ganye, akan dafa shi a ci. Wa sha'iran da sha'ir, sha'ir shi ma nau'i na abinci sannan yayi kama da alkama, ce sai na shirya musu shi. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, da ta gama shiryawa ta kawo, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ali, ya kai Ali, min hadha fa asib. Annabi ya ce to ka ci daga wannan. Min hadha fa asib, ka ci daga wannan. Annabi ya hana shi cin wancan saboda rigakafi. Annabi ya ce to ka ci daga wannan. Gani akan wannan na annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ci daga wannan. Fa innahu awfaqu laka, annabi ya ce domin wannan yafi dacewa da kai, yafi dacewa da lafiyanka, yafi dacewa da yanayinka. To zan ƙara karanta mana hadisin sau ɗaya don mu riƙe. An Ummul Munzir, daga Ummul Munzir radiyallahu anha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, qalat ta ce dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa ma'ahu Ali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo guri na tare da Ali radiyallahu an, walana dawalin mu'allaqa, muna da konso konso na dabino wanda aka rataya, shine dawalin mu'allaqa, muna da konso konso na dabino wanda aka rataya. Qalat tace faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'kul, manzo Allah sai dinga ci daga wannan dabinan, wa Aliyun ma'ahu ya'kul, Ali shi ma yana ci. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam li Ali, sai annabi ya ce wa Ali radiyallahu anhu, mah ya Ali, ka kame ka daina ya Ali, fa innaka naqihun, domin kai baka daina da warkewa daga rashin lafiya ba. Qalat tace fajalasa Ali, sai Ali ya zauna radiyallahu anhu, wan nabi sallallahu alaihi wasallam ya'kul, annabi shi kuma shiga da cin wannan dabinan. Qalat tace faja'altu lahum silqan wa sha'ira, sai na tanada musu, na shirya musu, na sanya musu silq, nau'i ne na tsiro da ake dafawa a ci, wa sha'ir da sha'ir. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam ya Ali, sai annabi ya ce ya Ali, min hadha fa asib, Ka ci daga wannan. Fa innahu awfaqu lak, domin shi yafi dacewa da yanayin jikinka da lafiyanka. Hadisi na gaba, haddathana Mahmud ibn Ghailan. Mahmud dan Ghailan ya karantar da mu hadisi, akhbarana Bishr ibn As-Sari. Bishr dan Sari ya ba mu labari, an Sufyan, daga Sufyan, an Talha ibn Yahya, daga Talha dan Yahya, an ammatihi, daga goggonsa, an Aisha binti Talha, daga Aisha ‘yar Talha, an Aisha, daga Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha, Aisha uwar mu'mini, Allah ya ƙara yarda a gare ta, qalat, ta ce, kana annabi sallallahu alaihi wasallam ya'tini, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zuwa gurina, fa yaqulu, sai annabi ya ce, a indaki gada, shin kina da abinci? Qalat, tace, fa aqulu, sai in ce da annabi, la, ban da shi. Fa yaqulu, sai annabi ya ce, inni sa'im, annabi sai ce ina azumi. Qalat Aisha, tace, fa atani yawman, sai annabi ya zo min wata rana, fa qultu ya rasulullah, sai na ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, innahu uhdiyat lana hadiyya, lalle an kyautan mana da kyauta, an ba mu kyauta, an kawo mana kyauta. Qala, annabi ya ce, wa ma hiya? Annabi ya ce, me kyautan? Qultu, sai na ce, haisun, na ce hais aka kawo mana. Hais nau'i ne na abinci da suke hada shi daga dabino da cikui, wani lokaci da ɗan gari haka, sai a sanya masa madara ko man shanu, shine hais. Abinci da suke hada daga dabino, sai a samo cikui, busasshen madaran shanu ko makamancin haka, sai a zo da shi. Wani lokaci akan zo da gari, sai a zo da nono a zuba a kai a cakuɗa, ko kuma a zo da man shanu a sa, ana ce mai hais. Qala, sai annabi ya ce, ama inni asbahtu sa'iman, annabi ya ce amma na waye gari ina azumi, to zan ajiye yanzu. Qala, ta ce, thumma akala, daga nan sai annabi ya ce. Allahu akbar. Wallahi subhanallah, haka ta mu ɗau darasi sosai kan rayuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake karanta tarihi san kissan annabi, indai har yana rayuwa tare da hadisan annabi, ba ji kawai yake ba, to dole zai koyi abubuwa da yawa, zai samu taushin hali, zai samu sauƙin hali, zai samu mu'amala, zai zama mai yafiya, zai zama mai haƙuri, zai guji duniya, zai gane duniya ba komai ba ne, ba zai ɗau duniya da faɗi ba kamar yadda wasu ke ɗauka. Wani duniya ne yana jin ta kamar wani dutsen wannan ne a kansa, ni kaza, to sai me? Wallahi abun koyi mai kyau ya kasance ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda ce duniya nan wata aba ce, ba wanda ya fi cancanta ya more ta a tara mai ita irin annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma annabi ya sa koɗaɗɗen kaya, ya sa yagaggen kaya. Annabi ya yi tafiya ba takalmi, annabi ya yi tafiya da takalmi mai faci tsinkakke, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kwanta kan tabarma ta mai shaida a jikinsa. Ɗaya daga cikin magabata ya ce ya so da an bar ɗakunan matan annabi sallallahu alaihi wasallam, ‘yan baya su zo su gani. Bai tara duniya ba, bai yi wannan sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka samu shi za a ci. Wani lokaci a ɗau lokaci dabino da ruwa ake ci a gidan shi. In kuma an samu lokaci a yalwata a cikin rayuwan kenan, sanda Allah ya aka samu buɗi aka sai a yalwata, in babu kowa ya haƙu. Ɗan adam ya san da kwai, ya san babu. Ɗan adam ya zama mai godiya ga Allah, mai godiya ga Allah. Allah ya baka kace alhamdulillah, alhamdulillah, Allahumma lakal hamd, ya rabbi zid zid zid. In ba a samu ba a yi haƙuri. Daga Aisha Ummul mu'minin, uwar mu'minai, Ummi Abdullah radiyallahu anha, Allah ya kare da ta, qalat, ta ce, kana annabi sallallahu alaihi wasallam ya'tini, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zuwa gurina.
Fa yaqulu, sai annabi ya ce da ni, a indaki gada, wani riwaya gaza, shin kina da abinci a wurinki, da kwai abinci? Yanzu mu kalli yanayin tambayan. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shigo gurin ɗaya daga ce da kwai abinci. Shi kanshi tambaya abun mamaki. Domin galibani gidajenmu yanzu da kwai abincin da kwai kaza, kawai sai dai a shirya ma ka shigo kawai ga abinci, ko abinci na jiranka, na safe ne, na rana ne, na yamma ne. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya tambaya da kwai abinci. Sallallahu indaki gada. Qalat Aisha tace fa aqulu la, sai in ce ma annabi a'a babu. Sallallahu alaihi wasallam. Wasu hadisai suna nuni akan wani lokaci annabi sai ya kewaye ɗakunan matan shi gaba ɗaya yana neman abinci a ce babu. Kuma annabi haka zai dawo ya zauna abin shi. Wani lokaci annabi ya fita ya ga wannan sahabin ya ce me ya fito da kai tsakiyar rana? Ce wallahi ban samu abincin ci ba ne. Annabi ya ce to ya ni ma haka. Can Umar shi ma ya zo, ya aka yi ne, me ya fito da kai? Ce wallahi abinci ne ba. Ya ce to ai dukkanin matsalar namu ɗaya ne, kowa bai ci. Annabi ce to mu je gidan sahabi wani. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, duk wanda ya zauna da annabi dole zai so shi. Dole zai so annabi ya kwankwada. Yasa in muna karanta tarihi muna jin yadda Anas yake wannan, ba za mu yi mamaki ba. Aisha ta ce fa qulu la, babu. Fa yaqulu, sai annabi ya ce to inni sa'im, annabi sai ce ina azumi. Sallallahu alaihi wasallam. Wani akan azumin nafila ba shi da bukatan sai niyya ta riga yi me ta riga yi hudowan alfijir. Sah, kamar yadda azumin farilla yake. Azumin farilla kamar azumin Ramadan, daga cikin farilla sharaɗinsa da wajibansa dole niyya ta riga yi me? Ta riga yi hudowan alfijir. Ma'ana yanzu bari ba misali. Yanzu mu kaddara yau a ce 1 ne ga watan Ramadan. Amma ni ban sani ba. Sai yanzu ɗin nan bayan yanzu ɗin nan da muke karatun nan sai na samu labari ya an ga wata. Yau kowa na azumi. Azumin Ramadan yau 1 ga watan Ramadan. Sai in ce ni ma ban ci komai ba. Barin zarce azumi na yayi ko bai yi ba?
Bai yi ba.
Bai yi ba.
Bai yi ba.
Bai yi ba. Ahsantum, bai yi ba. Jazakumullahu bil janna. Jazakumullahu bil janna. Amma azumin nafila fa, azumin nafila bai da buƙata wannan.
Yayi.
Azumin nafila yayi. Zan iya wayan gari ba da niyan azumi ba, ban ci komai ba, guraren ƙarfe 11, 8, in zo in tambaya abinci, la'alla mutum ya shiga kicin da kanshi ya bubbuɗe tukunya ya ga ba abinci, ya ce to shikenan bari in zarce da azumi. Ina azumi. Ba wani ba azumin nafila. Gashi nan dalili. Annabi sallallahu ya ce fa yaqulu, sai annabi ya ce to inni sa'im. Tunda ba abinci ina azumi. Qalat Aisha tace fa atani yawman, wata rana sai annabi ya zo gurina. Wani ya nuni akan hakan ya faru ba so ɗaya ba. Annabi yakan shigo gurina ce da kwai abinci, in ce babu, annabi ce to yana azumi. Fa atani yawman, wata rana sai annabi ya zo gurina. Fa qultu ya rasulullah, sai na ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, innahu uhdiyat lana hadiyatun, lalle an kyautan mana da kyauta, an kawo mana kyauta. Sahabbai na annabi sallallahu alaihi wasallam so da san su ga annabi da girman su ga annabi sukan kawo wa annabi kyauta. Wani lokaci kyautan dabino, wani lokaci kyautan kafan akuya ko rago, saboda sun san annabi yana so, wani lokaci sha'ir, sukan kawo ma annabi kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin sadaka amma yana cin kyauta, akan kai masa kyauta. Innahu uhdiyat lana hadiyya, tace an kawo mana kyauta. Qala wa ma hiya, annabi ce me kyautan? Qultu, sai na ce haisun. Hais ne. Hais muka ce wani nau'i ne na abinci, suna yin shi daga dabino da cikui. Da cikui wani lokaci sukan hada da gari haka, sai a zo da nono Ko man shanu sai a zuba a kai, a caccakuɗa a rinƙa ci. Ta ce hais ne. Qala, annabi ya ce, ama inni asbahtu sa'iman. Annabi ya ce na wayi gari ina azumi. Ama inni asbahtu sa'iman. Eh, amma da na wayi gari ina azumi, dan haka yanzu zan aji. Qalat, ta ce, thumma akala. Daga nan sai annabi ya ci daga wannan abincin, ya ajiye wannan azumin. Da wannan suke cewa shi azumin nafila, mai azumin nafila shine shugaban kanshi. An gane? Mai azumin nafila shine shugaban kanshi, saɓanin azumin farilla. Azumin farilla baka ɗauka ka aji sai inda kwai dalili daga cikin dalili. Amma azumin nafila fa za ka iya ɗauka ka aji, za ka iya ɗauka ka ajiye, za ka iya ɗaukan azumin nafila ka ajiye saboda wannan hadithin. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Jamil. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن، عبد الله بن عبد الرحمن يا كرنتر دمو حديثي. أخبرنا عمر بن حفص بن غياث، عمر بن حفص بن غياث يا بامو لاباري. أخبرني أبي، بابانا يا باني لاباري، عن محمد بن أبي يحيى الأسلمي، لقى محمد بن أبي يحيى الأسلمي، عن يزيد بن أبي أمية الأعور، دقى يزيد بن أبي أمية الأعور، عن يوسف ابن عبد الله بن السلام، دقى يوسف بن عبد الله بن سلام، قال ياتي رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ناقة من زن الله صلى الله عليه وسلم، أخذ كسرة من خبز شعير، يا دون بلي نقراسا شعيري، فوضع عليها تمرة، سي دورا يسن يدبينو أكي. وقال النبي يتي هذه إدام هذه، wannan ita ce mahaɗar wannan. Wa akala, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna shaida maka lallai muna son annabinka. Ya Allah, mu ma ka so mu. Ya Allah, ka haɗa mu tare da annabinmu a gidan Aljannatul Firdaus ya rabbal alamin. Ya Allah, ka shayar da mu daga tafkin annabinka, shayarwa wanda har abada ba za mu ji kishi ba ya rabbal alamin. Ya Allah, ya Allah, kurakuranmu da muka yi masu yawa Allah ka yafe mana, kai mai gafara ne. Ka halicce mu ba wai don kana da bukatan mu ba. Ya Allah, kai wadatacce ne daga kai mana azaba. Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Kamar yadda muka ji wannan hadisin daga Yusuf dan Abdullahi dan Salam ya ce ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akhadha kisra, ya ɗau wani balli, shine kisra, wani yanki, wani balli min khubz sha'ir, na daga khubz, ma'anan khubz gurasa ko biredi na sha'ir wanda aka yi shi daga sha'ir. Yanzu ki suranta ga annabi sallallahu alaihi wasallam nan, annabi ya ɗau khubz na sha'ir, gurasa na sha'ir, gurasa wanda aka yi daga sha'ir, sai shi ya ɗau biredi. Fa wada alaiha tamra, annabi sai ya buɗe ta ya sanya dabino a tsakiya. Ya Allah, Allahu akbar. Annabi ya sanya dabino a tsakiyan biredi, a tsakiyan gurasa. Wa qala, annabi sai ce hadhihi idamu hadhihi, ya ce wannan ita ce mahaɗan wannan. Eh, tunda an samu biredi an samu dabino, to an samu mahaɗa kenan. Ma'anan idam shine duk wani abu da ake haɗawa a ci tare da biredi ko gurasa shine idam. Sawa'un mai ruwa ne ko ba mai ruwa ba. Mai ruwa kaman a ce miya, kaman a ce bota, kaman a ce kaza. Ko wanda ba mai ruwa ba kaman a ce kuli-kuli. Ko yanzu ka samu biredi da kuli-kuli, ka samu biredi da kosai, ko ba ka bane ka haɗa, ba wani matsala. Eh, ka ci kuma ka gode wa Allah, ka ce alhamdulillah. Eh, Allah ka kawo, Allah ka karo. Kada ka ce dole sai kaza, kada ki ce dole sai kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau balli na gurasa na sha'ir, annabi ya sanya dabino a tsakiya, annabi ya ce wannan shine mahaɗan wannan. Annabi ya ci kayan shi lafiya ƙalau.
Kuma aka zauna lafiya. Allah ka datar da mu. To za mu dakata a nan, sura hadisi guda ɗaya, saboda ba mu fara da wuri, mu bari in mun zo sai mu tashi a kansa, daga nan sai mu ƙara bayani kan hadisan baya. Da kwai tambaya, da kwai kalmar da ba a gane ba, barakallahu fikum, ko ma'anan da bai fito ba.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khairan.
Amin, amin, ajma'in.
Fawada'a.
Fawada'a sai ya sanya, ya ajiye.
Kalmar fawada'a.
Ya ajiye, ya sanya, shine ma'anan wada'a. Ya fito?
Jazakumullahu.
Amin, amin, ajma'in. Allah ya yi albarka. Allah ya yi albarka. Allah ya haɗa fuskokin mu aljanna, ya fi mana. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayyakum Allah ya Sheikh.
Hayaki Allah mu'allima. Barakallahu fiki. Allah ya albarka. Tafaddali.
Ya Sheikh, na inda aka sa fa'atana yawman a wurin ka fa'ataini ne. Ba mu bar shi akan fa'atana ɗin ne?
Duka ɗaya ne. Fa'atana sai ya zo mana wata rana. Fa'atani kuma sai ya zo min, ko sai ya zo gurina. Duk ma'anansu
Nan na jam'in wannan.
Haka, ahsanti, ahsanti. Wannan da jam'i, wannan kuma da ifrad. Amin ya rab, amin ya rab. Allah ya saka ya kai. Jazakumullahu khair. Allah ya gafarta mana, ya taimake mu, ya haɗa fuskokin mu aljanna. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafaddali mu'allima. أستاذة حواء. حياك الله أستاذة حواء، بارك الله فيكم.
Wannan hadisi wanda aka yi satin can nace tambaya.
Na'am.
Wanda aka ce annahu sami'a Jabir sallallahu radiyallahu anhu, harfin ha ɗin da aka sa a cikin hama me yake nufi?
Ma'anan shi hawwala sanad. Hawwala as-sanad. Jamil. Zamu rinka ganin an sa ha, ma'anan shi hawwala as-sanad. Jamil. Barakallahu fiki mu'allima Hawa. Allah ya albarka. Jazakumullah khair.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayaki Allah mu'allima. Allah ya albarka.
Malam, game da lokacin da shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo yana azumi ya sami akwai abinci da ita manzon ta fi mishi bayani.
Na'am.
To ajiye abincin ko kuma ya yake, ban fahimci wurin ba.
Misali Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yakan zo gida ya tambaya da akwai abinci. Idan aka ce babu, Annabi sai ya ce yana azumi. Ma'ana yana nuni akan Annabi bai yi niyan azumin ba da farko, amma ya tambaye abinci bai ci komai ba, sai tunda ba a samu ba sai ya ce yana azumi, azumin nafila. Wata rana kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi niyan azumin, ɗaukan shi ba abinci. Aisha radiyallahu anha ta ce an kawo mana kyauta. Annabi ya ce menene? Ta ce hais. Annabi ce to a kawo. Annabi ya ce da yana azumi amma yanzu ya aji. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ci, dan ya mana nuni akan halarci, dan ya nuni akan halarcin haka, halarcin haka. Haka azumin nafila duk da mutum ya ci gaba shi yafi, amma mutum zai iya ajiyewa, musamman idan da kuma dalili daga cikin dalilai. Jami'a.
Fahimta.
To za mu dakata nan insha Allah.
Mutum ya ɗauki azumin abinci, in ya samu, in na nafila ne yakan iya ci gaba kuma yakan iya ajiyewa ya ci abinci.
Jamil. Haka, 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 haka. Ahsanti. Jazakillahu khaira.
Jazakallahu khairan.
Barakallahu fiki. Barakallahu fiki. To.
To za mu duba taharatul mar'ati muslima. Jazakumullahu khaira.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Na so a ce na ga littafin in ɗaura mana, na dudduba ban ga taharatul mar'ati muslima. Idan da kwai shi a kusa, don Allah a tura shi sai in ɗaura mana shi mu ga.
Malam, daga hadisin Abdullahi bin Abdurrahman an ƙara wani ne?
Eh.
Ya fitar da ni na farkon.
Eh.
Na biyun ma shi ma Abdullahi bin Abdurrahman ne.
Eh. Ummu Abdul Haq, mun ƙara hadisai guda biyu. Hadisi ɗaya rage mana a babin Ummu Abdul Haq. Jamil. Allah ya saka da alkhairi.
Hadisi ɗin shi ne ɗin da To, masha Allah.
Jamil. Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khair. Za mu yi taharatul mar'atul muslima, jazakumullahu fil janna. Idan da kwai littafin kusa a turo mana sai in ɗaura mana shi. Wannan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ci gaba da darasinmu a cikin littafin Taharatul Mar'atil Muslima. Taharatu al-Mar'atil Muslima na babban malamar musulunci Sheikha Bintu Muhammad Al-Qasim, Allah ya ƙara mata lafiya. Ta satin da ya wuce mun ji cewa wani lokaci akan samu kwanakin al'ada na mace ya ƙara tsawo saboda wani dalili daga cikin dalilai. Ma'ana akan samu kwanakin al'ada su ƙara tsawo saboda wani dalili daga cikin dalilai. To sai Shekha ta bamu daga cikin dalilan, ta ce kamar inda aka samu mace ta yi amfani da abin da ke hana ɗaukan ciki, abin da ke hana shigan ciki, ana ce mai laulab. Ta dalilin wannan sai al'adanta ya ƙara tsawo, haibanta ya ƙara tsawo. Shekha ta ce misalin wannan inda ya kasance mace lokacin al'adanta asali kwana 5, mace tana yin al'ada kwana 5 misali, bayan da ta yi amfani da wannan abin laulab ɗin sai al'adanta ya ƙaru ya kai kwana 8. To shekha ta ce ma'anan wannan yanzu lokacin al'adanta ne ya ƙaru, ya tashi daga 5 ya koma 8, sai ta yi irga da wannan ƙarin ya zamo haiba. Amma dai da kwai shawara da shekha ta bada guda ɗaya, ta ce babu makawa mace ta je ta samu likita musulma domin ta tabbatar da cewa an sanya shi wannan abin daidai inda ya kamata, kuma wannan jinin da ya zo mata jini na al'ada wanda ya fito daga can cikin mahaifa, ba wai jini ba ne wanda ya taso saboda ciwo da aka ji mata ko kuma wani rauni ko makamancin haka. A taƙaice dai an turo littafin ko? Barakallahu fikum, bara na yi ƙoƙari in ɗaura mana shi. Jazakumullahu fil janna. A taƙaice dai abin da shekha take so ta nuna mana shine kwanakin haid sukan ƙaru, wani lokaci kuma sukan ragu. Mace zai iya yiwuwa asalin al'adanta kwana 5 ne, wani lokaci sai ya zo mata kwana 3 bayan shi ta ga tsarki. Kun ga anan sai ta yi wanka ta yi ibadanta, ma'ana al'adanta ya ragu kenan, ya ragu a wannan karon. Wani lokaci kuma yakan ƙaru, ma'ana la'alla mace ce asalin al'adanta kwana 5 ne, wani lokaci sai ya kai kwana 8, ma'anan wannan al'adanta ya ƙaru. To shi wannan ƙaruwan ko raguwan Wani lokaci kawai yakan zo haka ba tare da mace ta yi wani abu ba, kawai shi kaɗai ya zo ya ƙaru ko ya ragu. Wani lokaci kuma zai iya zuwa saboda wani dalili daga cikin dalilai. Ya kamata mu gane wannan matsalan sosai. Allahu yarda ankum. Allah ya yarda da mu gaba ɗayan mu, ya gafarta mana zunubanmu, ya sanar da mu addinin. Allah ka sauƙaƙe mana hanyoyin sanin addinin mu ya rabbal alamin, ka cika rayuwarmu da albarka. Da kwai abubuwan da la'alla sukan rikitar, musamman kan abin da ya shafi matsalan haid. Shine wasu daga cikin mata sukan ɗauka kwanakin haiba kawai suna nan yadda suke, ba su raguwa, ba su ƙaruwa, ba su matsawa gaba, ba su komawa baya. To wannan abin shine abin da shekha take so ta cire mana wannan fahimta. Wani lokaci haid yakan ƙaru, wani lokaci yakan ragu. Wani lokaci yakan ƙaru saboda dalili, dalili yakan sa shi ya ƙaru. Daga cikin dalilin shine shekha ta ce kamar yadda mace ta yi amfani da abin da ke hana ɗaukan ciki, laulab, ta dalilin wannan sai al'adan ta ya ƙaru. Da tana kwana 5 sai koma kwana 8. Kun ga wannan saboda wani dalili. Ta nan gurin duk da haka haid ne, sai dai kawai abin da ake nema a gari ta ta tabbatar shi ɗin ne, ta hanyar ta samu likita musulma amintacciya don a tabbatar da cewa lallai an sa wannan abin a gurin shi. Jinin da ya zo ya zo ne daga can cikin mahaifa, jini na al'ada, ba wai saboda wani ciwo ba ne ko wata jijiya ta samu matsala ko makamancin haka. To sai shekha ta ce na biyu, littafin mu ya fito?
Ya fito.
Ya fito.
Jamil. To sai shekha ta ce wa min al-asbabi aidan, daga cikin sabubban. Yanzu mun ji sababi na farko shine inda mace ta yi amfani da laulab. Daga cikin sabubban aidan al-ittirabat an-nafsiyya, da kwai raurawar rai. Al-ittirabat an-nafsiyya, raurawa na rai. Mace ta zamo ba ta da natsuwa, tana cikin tashin hankali, tana cikin yanayi mara kyau, tana cikin saɓanin gidan aure, faɗa, duk yakan haifar da wasu abubuwa. Shekha ta ce allati ta'tari al-mar'a, wacce take bujirowa mace, take samun mace, shine ta'tari al-mar'a. Misali waqt al-imtihanat, misal waqt al-imtihanat, misali lokutan jarabawoyi, jarabawa na rayuwa da sauransu. Au khilafat zawjiyya, ko saɓani na gidan miji, mace bata samu natsuwa ba, rikici da sauransu, yakan jawo al'adar mace ya canja, imma ya ƙaru ko ya ragu. Ma'ana dai da akwai abubuwan da sukan iya samu haifar da wannan. Fa hadhihi qad tusabbibu italat muddat al-hayd, wannan yakan sababtar da tsawon kwanakin haida, kwanakin haida ya ƙara tsawo, au ta'akhuri, ko ya jinkirin zuwa lokacin shi yayi bai zo ba, au taqaddumihi, ko ya gabata kafin lokacin shi ya zo. Watakan wannan karatu yana da muhimmanci, barakallahu fikum. Kamar yadda na fara mana shimfiɗa tun farko, shekha kuma ta ba mu ƙa'ida dama, wanda alhamdulillah na tabbatar ƙa'idan nan tana kanmu. Ƙa'idan shine haid ba shi da kwanaki iyakantattu wanda za a ce ba zai ƙaru a kansu ba kuma ba zai ragu daga gare su ba. Allahumma illa sai dai a ra'ayi na mafi yawan malamai kamar yadda muka sani, sai dai idan ya wuce rabin wata ne, ko ya wuce kwana 15, to abin da ya haura sai mace ta ɗauke shi a matsayin ciwo, jinin ciwo. Wannan shi ne ra'ayi na mafi yawan malamai. Amma haid ba shi da kwanaki iyakantattu ta yadda za a ce ba zai ƙaru da gare su, ba zai ragu da gare su ba. Haid yakan ƙaru yakan ragu. Kamar yadda haid Ba shi da lokacin zuwa iyakantacce da za a ce wannan shine kawai lokacin zuwan shi, ta yanda ba zai zo kafin lokacin ba kuma ba zai zo bayan lokacin ba. Shi ma yana daga cikin fahimtar da ya kamata mace ta cire ma kanta sai ta zauna lafiya. Wani lokaci haid lokacin zuwan shi zai iya yi sai bai zo ba, haka ba ruwan mace. Ta saba al'ada na zuwa mata duk farkon wata, wannan watan ya zo bai zo ba, kada ce to lafiya, a'a ya aka yi, tunda bai zo ba shikenan bai zo ba. Dama Allah ya rataye al'ada da zuwa ne da ɗaukewa, shikenan abin da shari'a take na, bai zo ba bai zo, wata ɗaya bai zo ba, wata biyu bai zo ba, mace tana cikin tsarki. Kwatsam gashi ya zo, shi ne shikenan ya zo, sai mace ta kama daga ibada. Yakan ƙaru yakan ragu, yakan zo kwana asan shi kwana biyar biyar ne, sai wannan karan ya zo kwana 8, ya ƙaru kenan. Asan shi kwana biyar biyar ne, wannan ya zo kwana 3, ga tsarki, shikenan ya ɗauki. Sai mace ta zauna lafiya, ba ta da wani damu. To wani lokaci kuma dalili daga cikin dalilai yakan jawo al'ada ya ƙaru ko ya ragu ko makamancin haka. To daga cikin dalilan da kwai inda mace ta yi amfani da laulab, ta sa laulab, abu ne da mace take ake sanya mata ko makamancin haka wanda yake hana shigan ciki. Mun yi bayani akan matsalan ciki da sauransu da kuma bayanan ma'abota ilimi a kai a cikin dauran da muka yi na littafin Ibn Uthaymeen. To yin amfani da wannan lokaci yakan jawo al'adan ya ƙaru ko ya ragu. To daga ciki sai shekha ta ce wa min al-asbabi, daga ciki aidan da kwai al-ittirabat an-nafsiyya, raurawa na rai, raurawar rai. Mace ta zamo a Hausa da aka ce tana cikin raurawar rai, ma'ana ba ta cikin natsuwa, ba ta cikin hankalinta, ba ta cikin hayyacinta, ba ta cikin yanayi na kwanciyar hankali, tana cikin matsaloli. To wannan yakan haifar ma da matsala a jikin mace. Daga cikin abin da ke jikin mace da kwai al'adanta, shi ma al'adan sai ya canja, ya rikici, ya sa muna roƙon Allah ya ba mu aminci a cikin gidajenmu, Allah ya sanya mana natsuwa da haske a cikin gidajenmu. Amma duk sanda aka samu rashin natsuwa da wannan, sai ku ga zai iya taɓa lafiyar mutum da kuma abin da yake gudana a kai na tsarin rayuwar shi. Allati ta'tari al-mar'a, wanda yake bujuro mace ya same ta. Mislu waqti al-imtihanat, misali lokutan jarabawoyi, jarabawoyi na rayuwa, jarabawoyi na kaza, matsaloli. Aw khilafat zawjiyya, ko saɓani na gidan miji, ce zuwa ko ya je. Ya tsawo ma'ana ya ƙaru 10 masalan. Ta'akhur lokacin zuwan shi bai zo ba. Aw taqaddumihi, ko kuma ya zo ya gabata kafin lokacin zuwansa. Dan Allah ya fito?
Alhamdulillah.
Jamil. Jamil. Tambih shekha ta ce fadakarwa, a wani fadakarwa mai mahimmanci. Qad yusrifu ba'd al-atibba hububan lil mar'a. Wasu likitoci sukan ba da wasu ƙwayoyi ga mace qabla wad'i laulab, kafin a sanya mata laulab, lita'akkudi, domin a tabbatar min adamil haml, da cewa ba ta da ciki. Mana in mace misali kaddara buƙata ya sa za ta yi amfani da laulab a bisa sharuɗan da muka yi bayani. Farko manufa ne mai kyau, na biyu da izinin mijinta, domin miji yana da haƙƙi a nan, da izinin mijinta da yardansa sun tattauna, ya amince, ya amince. Idan mace ta je gurin likita musulma, to wani lokaci akan ba mace wasu ƙwayoyi na magani ta fara sha domin a tabbatar ba ta da ciki, domin kada ya zama la'alla tana da cikin Ko an sa laulab ɗin bai zai yi a sai a bata wannan. To fa yanzilu dam, ta dalilin wannan maganin da aka bata sai jini ya sauka ya zo mata. Fa hukmuhu ma yali, malam ya ce hukuncinsa shine abin da ke tafi. Na farko, in kana hada dam damul haid, idan wannan jinin da ya zo jini na haid al-ma'ruf wanda ta sani lil mar'a, wanda yake sananne a wurin mace, fa huwa haid, haid ne. In kana ghairu dhalika, idan ba shi ba ne, falaysa bi haid, ba haid ba ne, li'annahu innama nazala bi sababi al-hubub, domin ya sauka ne saboda wannan ƙwayoyin. Wannan matsala ne mai mahimmancin gaske. Barakallahu fikum. Wani lokaci in mace za ta yi amfani da laulab, za a sanya mata laulab, to akan ba ta wasu ƙwayoyi, wasu magunguna ta sha domin a tabbatar ba ta da ciki. Domin a tabbatar ba ta da ciki. Shikenan, so da yawan aka ba mace wani jini yakan fitan mata. To wannan jinin hukuncin shi ɗayan biyu ne. In ya zo akan yanayin jinin haid wanda yake sananne a wurin mace, dama jinin haid jini ne sananne kamar yadda Annabi ya faɗi sallallahu alaihi wasallam, to haid ne. Idan kuma ba haka ba, to ba haid ba ne, domin ya zo ne saboda wannan ƙwayoyi. Shine shekha ta ce tambihun, faɗakarwa, qad yusrifu ba'dul atibba'u hububan, ba'dul atibba'i hububan, wasashin likitoci sukan ba da wasu ƙwayoyi hubub lil mar'a ga mace qabla wad'i lawlab, kafin a sanya mata wannan laulab ɗin, litta'akkudi, domin tabbatarwa, min adamil haml, ba ciki. Fa yanzilu dam, sai jini ya saukan mata saboda wannan. Fa hukmuhu ma yali, hukuncin shi ne abin da ke tafe. A in kana hada damu damul haid, idan wannan jinin jinin haid ne al-ma'ruf lil mar'a, wanda yake sananne a mace, a gurin mace, ya zo mata yanda yake launi da komai da komai, fa huwa haid, haid. Wa in kana ghayru dhalik, idan ba shi ba ne, falaysa bi haid, ba haid ba ne, li'annahu innama nazala bi sababil hubub, domin ya sauka ne saboda waɗannan ƙwayoyin. Dan Allah ya fito, barakallahu fikum.
Alhamdulillah.
Amin ya rab, ajma'in ajma'in ajma'in. Na gan sai mu tashi al-mas'alatu rabi'a. Jazakumullahu khaira. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka amsa mana ayyukanmu, Allah ka sanar da mu addininmu, Allah ka sanya mana albarka cikin rayuwarmu. Ya Allah, ya Allah, ka haskaka rayuwarmu, ka haskaka gidajenmu, ka yi ma zuriyarmu albarka, ka ba mu sama da sama da abin da muke nema na alkhairi a gurinka. Ya Allah, alkhairai da ƙofofin alkhairai da rahamomi a hannunka suke. Ya Allah, ka buɗe mana ƙofofin rahamanka, ka lulluɓe mu da alkhairanka, ka kyautata ɓoyenmu ya Allah. Allah ka kyautata ɓoyenmu ya Allah, ka azirta mu da jin tsoronka sirran wa jahara. Ya Allah, ka tsaftace zukatanmu, ka wanke mana zukatanmu, ka cire mana hassada da ƙeta da mugunta da duk wani ciwo da yake samun zuciya ya rabbal alamin. Allah ka cika zukatanmu da sanka ya rabbal alamin. Ya rab, ya rab, ya rab. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Jazakumullahu khaira. Zamu duba at-tajwid.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. آمين يا رب، أجمعين أجمعين، آمين يا رب، يا رب يا رب يا رب، أجمعين أجمعين يا رب. جزاكم الله خير. نعم، تفضلي أمنا.
Wurin sa wannan laulab ɗin da ake sawa, ai wani lokaci akan ce mace kada sai al'ada ta kusa ɗaukewa, ta fara al'ada da ya kusa ya ƙare, sannan ya fitan kusawa baki ma ya yi ƙasa, sannan kuma yana da taushin da in an sa zai shiga lahiya lau ba tare da wata matsala ba.
Na'am.
To bayan sun zo kamar kwana ɗaya mutum zai fara zai gama al'ada. Kamar gobe al'ada mutum ya san za ta ɗauke, sai ya zo yau sai je sai a sa mashi. Lokacin nan jini bai ɗauke kwata-kwata ba. To amma sa wannan abu zai sa jinin kuma ya ci gaba da zai ƙara maka kwana ɗaya ko biyu.
Na'am.
To shi wannan jinin za a ɗauke shi a suna al'ada ne?
Jamil, jamil.
Kuma sannan dama shi kan shi wannan abun idan aka sanya shi ana gaya mata in sun sa In mace tana al'ada kwana 5, so zaman shi a cikin mahaifarta yana ƙara mata tsawon al'ada, zai ƙara mata kwana 2 ko 3 a saman wanda ta saba yi.
Na'am.
Shi nake tambaya, ya za ta ɗauki wannan jini?
Jamil, jamil. Allah ya saka da alkhairi ummuna, wannan bayani ne mai muhimmanci. Dama fannin ku ne kuma alhamdulillah kuna da masaniya a kai. Shine bayanin da ita shekha take yi. Ma'ana shine ƙaruwan da take magana. Idan ya ƙaru ɗin kwana 1, kwana 2, haid ne.
Alhamdulillah.
Jamil, jamil.
Allah ya saka da
Jazakumullahu khairan. Allah ya saka alkhairi. Barakallahu fikum. Ajma'in. Ajma'in. Littafin mu ya fito?
Insha Allah. Na ba da lada.
Amin ya rab. Amin ya rab. Amin. Littafin mu ya fito tajwidi?
Ya fito. Salamu alaikum. Ya fito ya shek.
Alhamdulillah. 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 Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin, amin.
Malam, to wajen sawan da aka ce jinin ya sake dawowa, shi ma yana cikin al'adar ne ko ko?
Bayanin da shekha ta yi, barakallahu fikum. Al'ada yakan ƙaru ta hanyar amfani da laulab. Kamar yadda dai ta ummuna ta yi bayani, al'ada yakan ƙaru ta hanyar amfani da laulab. To idan har ya ƙaru, shikenan al'ada ne. Misali kwana 5 ne, bayan an sa laulab sai ya kai 6, 7, 8. Adi jiddan, al'adanta ne ya ƙaru. Ya fito?
Ya saka da
Amin ya rab. Jazakumullahu khaira. Barakallahu fikum. To ci gaba da karatunmu cikin at-tajwid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Muna cikin bayani akan mafitan haruffa. Barakallahu fikum. Darasi mai mahimmanci, darasi mai tsada. Watakan mafitan haruffa yana daga cikin darussa mafi mahimmanci da suka fi kamata ga duk wanda yake so ya san Ƙur'ani ya fara da su. Farko mafitan haruffa, na biyu sai sifatul huruf. Sifatul huruf. Idan Allah ya sa kika san mafitan haruffa kuma kika san siffofi na haruffa, to bi'idhnillahi azza wa jalla duk sauran abubuwan da za su zo kaman masu kammalawa ne. Haka alhamdulillah, na san irin himmanmu. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Na san ƙoƙarinku, na san dagewanku da yadda kuke son karatu. Sai dai kawai mu ce Allah mun gode maka, Allah ka yi mana ni'ima, Allah ka ƙara mana. Kuma kwana 3 da suka wuce na ɗan mana wata jarabawa ta ɓoye. Jarabawa ce amma ta ɓoye, ban faɗi cewa jarabawa ba ne. Sai na ga an fahimci karatun fahimta sosai, wanda gaskiya na yi mamaki yadda na ga an ba da amsa, kuma amsan da kyau cikin natsuwa ba tare da na faɗi za mu yi jarabawan ba. Wannan ya nuni akan himmanku da ƙoƙarinku. Allah ya ƙara mana, Allah ya haɗa fuskokinmu aljanna ya yafe mana. To za mu ɗan yi taƙaitacciyar muraja'a yau, ba za mu ɗauko daga farko ba, za mu fara daga makhrajul qaf ko kuma mu ce al-lisan kenan. Dan mun sani cewa muna da aljawf, muna da alhalq, to muna da al-lisan. To kuma shi al-lisan kusan kaman shine kaman harshe, shine abul makharij ko mu ce ummul makharij, ita ce uwan mafita, uwan mafita. Domin mafi yawan haruffa suna fita ne daga harshe.
Kamar yadda malamai suka ce a harshe da kwai ƙananan mafita guda 10 na haruffa guda 18. To ga muka lissafa muna da harafi kamar 29 ko makamancin haka, amma guda 18 suna fita daga harshe. Kun ga ai shine ya cancanta a ce mai uban mafita, ko ba ka ne, ko a ce mai uwan mafita, ko ba haka ba ne, tunda shine mai mafi yawa. To kuma alhamdulillah wannan karatu mun fara shi, tafiya ta yi nisa gwargwado, ga mu a cikin lisan. Mun ji cewa lisan farko yana da aqsa, haka ne? Lisan yana da aqsa, akwai aqsal lisan, ana ƙarshen harshe inda yake bin makogoro. Aqsal lisan, aqsal lisan. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani haruffa biyu ne ke fita daga aqsal lisan. Akwai haruffa biyu da suke fita daga aqsal lisan: qafun, kafun, qa ka, qa ka, qa ka. Wannan su ne harufan su fita daga ƙarshen harshe. Aqsal lisan ma'a alhanak lahmi, can ƙarshen harshe tare da alhanak al-lahmi. Alhanak al-lahmi ko ita ce ganda tattausa ko handa tattausa? Mai taushi, mai taushi. Wanne ne mai taushi, wanne ne mai ƙarfi? Handa ne ko ganda? Jamil, jamil. To handa mai taushi. To shi qaf yana fita daga can ƙarshen harshe tare da alhanak allahmi, ana saman baki, handa mai taushi, handa na nama mai taushi wanda yake ba mai ƙarfi. Qafun nan ne qafun take fita. Qa, qa, aqu, qa, qi, qu, qala, qala, qalu, qila, qila, qul huwa Allah, qul, qa. Aqsa lisan ma'a al-hanak al-lahm. To daga nan sai kafun, katanan kafun sai ke bi mata. Aqsa lisan ma'a al-hanak al-lahmi wal 'azm. Kafun tana fita daga ƙarshen harshe tare da al-hanak al-lahmi wal 'azm, ma'ana handa da ganda kenan. Sai ce ka, ka, ka. Idan muka gwada za mu ga ƙafun na ciki, kafun na waje. Ƙo, ka, ƙo, ka, ƙo, ka. Mu gwada mu gani, mu gwada ƙo za mu ga ciki, ka za mu ga waje. Ka, jamil, ƙo, ka. An gwada, jamil, jamil.
Haka yake ya Sheikh.
Alhamdulillah, jazakumullahu bil janna. Amin, amin, amin. Muallima Maryam, barakallahu fikum. Kuma za mu ga zanen nan, kun gani ga kafin nan, ta nan, ka, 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 ak, ak, ak. Jamil. Daga nan bayan mun baro ƙarshen harshe, harufa biyu ke fita da ƙarshen harshe, qafun, kafun, qafun, kafun, qafun, kafun, qa, ka, qa, ka. Ana ce musu allahawiyani ko allahawiyaini, nisba zuwa ga laha ko liha belu-belu. To daga nan sai tsakiyan harshe. Idan mun baro ƙarshen harshe to sai mu dawo tsakiyan harshe. Ana ce mai wasatul lisan, wasatul lisan, tsakiyan harshe, wasatul lisan. Inda tsakiya shi kuma nan ne mafitan haruffa guda uku, su ma ɗin a jere suke. Jimun, shinun, ya'un, jimun, shinun, ya'un, su uku su ne suke fita daga tsakiyan harshe. Maddiya, ya'un ba ta maddi ba, domin ya'un maddiya mun san mafitanta, ya'un maddiya jawf ne ko? To makhrajul jim gashi nan, Sheikh ya ce min wasatul lisan, daga tsakiyan harshe.
Ma'a wasatil hanakil a'la, tare da tsakiyan alhanakil a'la, tsakiyansa. Sai mu ce jimun, ja, ja, aji, aji, waja'a rabbuk, waji'a yawma aljanna. Jamil. Jimun farko. Sai na biyu shinun, gashi nan shinun min wasatil lisan ma'a wasatil hanakil a'la, shinun, ash, ash, i'malu ala Dawuda shukra, sh, sh, ash, ash, ash-shakirin. Kullum barakallahu fikum, ana so mutum zai karanta Qur'ani ya karanta cikin natsuwa da hankali, ba tare da ya yi huluwi ba, ba tare da ya faɗi mafitan harafi sama da yanda ake nema ba, ba tare da ya ba wannan harafin sifa sama da yanda ya cancanta ba, da hankula. Zamu ga malamai da Allah ya ba su Qur'ani, Allah ya sauƙaƙe musu Qur'ani, zamu ga ba su karanta Qur'ani iya yanda suke karantawa, ko ba haka ba ne? Yanzu malamai da Allah zamu ga cikin sauƙi sai karanta Qur'ani cikin natsuwa, sai ka ji tilawan mai yin ta ya ji sauƙi, ya samu hutu, mai sauraron shi ma mai ya samu wani irin daɗi.
Haka ne.
Ana karatun ka ji kaman ka adina, kaman aitai, saboda karatun ya dace da yanda ake so, natsuwa, hankali, faɗin komi da hankula. Amma wasu daga cikin masu tsanantawa wurin tajwidi, tsananta da ya wuce iyaka, ƙarshe sai su kora mutum ma daga Ƙur'ani. Wani zai ce ka Allah ba zan iya ba, to kai ka ji fa kaza zan ci, to ni ina ne zan iya faɗin kaza. Ƙarshe in ba a yi wasa ba mutum sai ya ce to bara ya koma tasbihi. An ce wani bawan Allah da aka matsa mai kan Ƙur'ani, kayi kuskure, kayi kuskure, kayi kuskure, yayi iyayen, kayi laifi, kayi kaza. Kawai sai aka sha ɗauko carbi, aka ce ya kai, ya ce to a nan dai ba mai cewa na yi kuskure ai, kuma zan samu lada. Abin da ya fi mafi alkhairin al'amura tsaka-tsakiya. Ƙur'ani, nasiha mai tsada zan mana, Allah ya saka muku da alkhairi. Ƙur'ani in mutum zai ƙarar da rayuwan shi gaba ɗaya kan Ƙur'ani, har yanzu mai koyo ne. Wallahi al'azim, in mutum zai ƙarar da rayuwan shi gaba ɗaya kan Ƙur'ani, ya ajiye komai da komai, ya koma Ƙur'ani kaɗai, wallahi har yanzu mai koyo ne. Ba matakin da zaka kai a Ƙur'ani ka ce ka gama ko ka kai ƙololuwa. Kuma Allah ya fifici sashin mutane akan sashi wurin arziki. Ƙur'ani arziki ne. Allah ya raba arzikin shi gaba. Wani Allah ya mai ni'iman sauti, wata Allah ya bata ni'iman sauti. Wani Allah ya sauƙaƙe mai Ƙur'ani ba tare da wahala ba. Za kai ka sha wahalan da ya fi nashi, amma shi kuma nan da nan ya zo ya sha gabanka. To duka sai kai haƙuri, haka fallar Allah take. Yanda Allah ya baka na kai ma ka gode wa Allah ka ce alhamdulillah. Almuhim a ci gaba da koya, a yi tsari mai kyau, a yi tsari gwargwado, gwargwado. In kaɗan ɗin nan da kike, Allah zai sa masa albarka. Allah zai sa masa albarka. Amma ba ranan gama shi, ba ranan kaiwa ƙololuwa. Duk inda ka kai a fagen Ƙur'ani, in ka ga wani zaka ce kai yanzu ma zaka fara. Lallai da aiki a kaina, lallai da kaza a kaina. To Allah ka sa mana da rabo cikin Ƙur'ani ya rabbal alamin. Allah ka sa mana da rabo cikin Ƙur'ani ya rabbal alamin. Allah ka sauƙaƙa mana fahimtar Ƙur'ani, ka buɗe ƙwaƙwalenmu ya rabbal alamin. To, amin. To wannan shine shinun, gashi nan makhraju shin kamar yadda muka gani. To daga nan sai ya, muka ce aliya ghairil maddiya, aliya ghairil maddiya min wasat lisan ma'a wasat al-hanak al-a'la. Ko yawon ghairil maddiya ta fita daga tsakiyan harshe tare da tsakiyan al-hanakul a'la.
Gashi nan ya ga zanen nan. Malam ya ce wa taqaddama sababu tafriq bainaha wa bainal ya'il maddiya. Dalilin babbancewa tsakaninta da ya'ul maddiya ya gabata a shafi na 96 kamar yadda muka yi bayani. To sai malam ya zo ya mana muqarana tsakanin mafitan jimun, shinun, ya'un ghayl maddiya. Wannan muqarana da muhimmanci. Yanzu mu kalla. Yanzu nan cikin bakin mutum ne. Ga harshe, ga saman rufin sama, handa da ganda duka ga suna. Yanzu mu kalla. Yanzu kowa daga cikin mu za ta yi alƙalanci yanzu ana. Ga jimun ta dama, ga shinun, ga ya'un ghayl maddiya. Mun gani, barakallahu fikum. Ra'aytum?
Mun gani ya Sheikh.
Jamil, jamil. Ga bambancin suna. Ga bambancin suna. Makhrajul jim, shin, ya.
Ya Sheikh, me ake nufi da ghairu maddiya?
Eh, ghayr maddiya ma'ana wanda ba na maddi ba. Eh, Waliya Maryam, kamar yake sani da kwai muna da harufan maddi guda uku, haka ne?
Na'am.
Harufan maddi guda uku, alif, sai wawun wacce kafinta akwai damma kaman bu bu, wannan wawun din sai mu ce mata maddiya, haka ne Mu'aliya Maryam?
Na'am ya Sheikh.
Jamil. Kaman ya'un wacce kafinta akwai kasra, bi bi, me sunan wannan jan da ne, me sunan shi? Bi bi shine maddi ko?
Na'am.
Yawwa, kin ga babu shi zan ce bi bi, amma na ce bi na ja maddi.
Na'am.
To wannan jan da nayi na ƙara ya'un ita ce ake cewa ya maddiya. To ya ghayl maddiya ita ce kamar ya'un mai fatha, kamar ya ayyuha, ya ya. Kin ga wannan sai mu ce ya ghayl maddiya, kamar yu, ayyuha, ayyuha, ayyu, ayyu.
Na'am.
Jamil. Ya fito? Ya fito Mu'alliya Maryam?
Ya fito ya Sheikh.
Jamil. Amin ya rab. Ajma'in, ajma'in. Barakallahu fikum.
Alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh, da Allah ma'anar hanakil a'ala.
Jamil. Alhanak, alhanak.
Al'a'la.
Mu'allima
Na'am.
Ustaza Maryam ce?
A'a, Halima ce.
Jamil, jamil. Ustaza Halima, barakallahu fiki. Alhanak, barakallahu fikum, shine ake ce mawa handa ko ganda, shine hanak. Ma'ana rufin sama, rufin baki na ciki. Kin fahimta Mu'allima Halima?
Na'am.
Alhanak, alhanak.
Na'am ya Sheikh. Na fahimta.
Yanzu bakin mutum yana da rufi sama da ƙasa, ko ba haka bane?
Na'am.
To da aka ce alhanakul a'la shine rufin sama, rufin sama ta cikin baki.
Na'am.
Kamar yanzu misali, kalli zanen nan Mu'allima Halima, ga zanen nan, kin ga nan?
Na'am.
Nan ai shine rufin ciki da yake kallon harshe, ko ba ka bane? Ga harshe nan.
Na'am.
To wannan shine alhanakul a'la, alhanakul a'la, alhanakul a'la. Shine wanda ya hada tsakanin handa da ganda, ko ganda, handa, da wani ɓangare na dasashi.
Ya Sheikh.
Jami'. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan.
Allah saka da
Amin ya rab, ya rabbal alamin, ya rab, ya rab, ya rab, ya rab. To sai bayan mun baro tsakiyan harshe, to sai muka koma gefen harshe, inda da kwai harafi ɗaya da yake fita daga gefen harshe, shine bodun, bodun, do, wanda kusan shine harafi mafi wahala a larabci. Amma da aka ce yana da wahala, ba wai ana nufin mutum ya duk sanda zai faɗi ya rinka jin tsoro ba. Wani lokaci in kana jin tsoron abu to sai ka rinka shakkan shi. Kusan da yawa kowa yana faɗin bodun daidai, bodun, bodun, ab, ab, bo, bo, bi, bu.
Bayan da wasu ke ba, mutum sai ya zoɓo bakin shi ya cika kumatun shi bo bo, la kawai bo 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 bi bu ab ab. Harfin bod shi ne ke fita daga gefen harshe. Yakan fita ta gefen hagu, akan fitar da shi ta gefen dama, yakan fita ta gefen dama da hagun duka gurin wasu, kowa da yadda Allah ya sauƙaƙa masa. To shine ke fita daga hafatul lisan. Akan ce hafatul lisan ma'ana gefen harshe, ma'a ma yujawiruha min al-adras al-ulya, tare da haƙoran sama wanda ake ce musu adras, adras, adras. To su ma haƙora mun yi karatu a kansu, mun yi karatu a kansu. Yanzu ga haƙora nan, mu kalli wannan zanen, barakallahu fikum, mun gan shi a cikin baki nan ga haƙora. Haka ne? Haka haƙoran mutum suke ko? Haka ne?
Haka ne ya Shek. Haka ne. A'a, na'am ya Shek.
To wayannan biyun farkon da aka yi su aka sa musu wannan yellow ne ko? Yellow ne wannan.
Na'am ya Shek.
To su ne ake ce mawa, ana ce musu saniya, ana ce musu saniya. Me ake ce musu?
Saniya.
Saniya, saniya. Jam'i sai a ce sanaya. Sunan su kenan. Su ne waɗannan haƙora biyun na gaba. Ga wacce take so ta san sunan haƙora da Larabci, haƙora biyun gaba sai a ce musu saniya, a ce musu sanaya. To daga nan wayannan biyun masu bi musu ga su nan, masu bi musu, an gan su? Su ne ake ce musu raba'iya, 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 Raba'iya.
Raba'iya.
To wayannan ragowar masu bi musu ɗin su ma ga su nan, su ne ake ce musu anyab, anyab.
Fiƙa kenan.
Eh, yau alhamdulillah, su ne suke matsayin fiƙa ga irin dabbobi masu fiƙa ko? Saniya, raba'iya, sai anyab. To wa'innan da muka faɗi gaba ɗayansu, su a gurin faɗin dadun su ne suke ake ce musu mantiqatu talamus. Yanzu zaki faɗi dad, zaki ga duka harshenki ya hau sama. Mu gwada faɗi, za mu ga duka harshenmu Duk jamil jamil duka ya hau sama.
Gaba ɗaya.
To daidai gurin waɗannan haƙoran su sai a ce musu mantiqatu talamus, su suna ɗan shafa ne min ghairi daght, amma ba tare da kin danna akan su ba, kin ba su ƙarfi. To waɗannan sauran, wayannan sauran suna ke ce mawa adras, adras, adras. Suna da sunaye. Za mu ga malami ya kawo mana, zai kawo mana sunayensu nan gaba. Ana ce musu adras. Gaba ɗaya wayannan sauran ana ce musu adras. Mun gan su duka ana ce musu adras. Amma cikinsu ana da akwai dawahik, da kwai nawajiz, da kwai dirsul hulum, da kwai dirsul aql, duk dai gashi nan. Amma dai duka sai a ce musu adras. Yawwa, su ne wa'annan adras, adras. Barakallahu fikum. Dan Allah mu riƙe thaniya, Raba'iya, anyab.
Na'am ya Shek, insha Allah.
Wa'annan da aka sa musu wannan kwalo din su ne su shafa suke, amma ba su bane asalin wanda ake ba ƙarfi wurin fitar da babu. Wayannan ragowar suna ke cewa adras, su ne waɗanda suke ɗan faruwa sosai, mutum ya ce bo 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 da ab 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 masalan. To gashi malam ya ƙara zana mana. Yanzu wannan zanen ne zai fito mana da shi sosai. Kun ga harshe nan, haka ne? Wannan harshe ne, sah?
Ya Shek, na'am.
Jamil. To nan kuma ga cikin baki haƙora da muka baro.
Za mu ga daidai nan harshe gashi nan an sa mai wannan colour ɗin yellow, laun ɗin nan asfar. Gashi nan daidai baki shi ma gashi nan haƙora shi ma nan an masa. Daidai nan daidai nan. To wayannan su ne mantiqatu talamus. To sai kuma ga nan shi kuma an cike shi da kore, ko an cike shi da kore gashi nan harshe gashi nan kore gashi nan, nan ma gashi nan cikin haƙora. To nan shine mantiqatu daght wal ittika. Nan ne inda yake dannawa yake dogara, sai mutum ya ce bodun bodun ab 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 di bu. Jamil. Wannan kenan. Barakallahu fikum. To za mu dakata nan insha Allah da muraja'an mu, sai idan Allah mai kowa mai komi ya ara mana tsawon rai, sai Allah mai kowa mai komi ya ara mana tsawon rai zuwa darasinmu na tajwidi na gaba, wanda a cikin shi za mu gama gaba ɗaya makharijul huruf insha Allah, la'alla ma mu fara sifatul huruf bi idnillahi azza wa jal, bi idnillahi azza wa jal. Idan Allah ya kai mu satin gobe, nahawu muke da shi ko sarfu ko Arabiya?
Arabiya ne.
Arabiya. To in Allah ya yarda satin gobe muna da Arabiya bi idnillahi azza wa jalla, sai mu shirya.
Insha Allah.
Barakallahu fikum. La ilaha illa anta subhanak inna kunna min adh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanak inna kunna min adh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanak inna kunna min adh-dhalimin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك، اللهم افتح لنا أبواب رحمتك. اللهم اهدنا إلى ما تحب وترضى، اللهم اهدنا إلى ما تحب وترضى، اللهم اهدنا إلى ما تحب وترضى، اللهم اهدنا إلى ما تحب وترضى. اللهم أنزل علينا رحمتك وتقبل أعمالنا. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا بذنوبنا وأنت عليها قادر. اللهم يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
آمين يا رب، آمين، آمين يا رب، آمين، آمين، آمين يا رب، آمين، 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 آمين يا رب، آمين يا رب العالمين، آمين يا رب.
Lafiya da ilimi mai albarka. Shirya zuri'a. Ya ji kan magabata.
Sauƙaƙa maka sauƙaƙa maka.
جزاكم الله خيرا. آمين يا رب، آمين يا رب. اللهم استجب يا رب، اللهم استجب. Allah ya haɗa fuskokinmu aljanna.
Sauƙaƙa mana Allah Ubangiji ya sauƙaƙa maka duniya da lahira.
آمين يا رب، آمين، آمين، آمين يا رب. أجمعين، أجمعين، أجمعين يا رب، أجمعين يا رب، أجمعين يا رب، أجمعين.
Amin.
جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. آمين يا رب. اللهم استجب. أستأذنكم، مع السلامة، في أمان الله ورعايته. بسم الله. آمين يا رب. بسم الله. الحمد لله. آمين يا رب.